العليم من اللعين الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين, والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه, وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه, وجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه, وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. أخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم, ومن وهول الشهوات إلى جنات القربات. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake saduwa a yammacin wannan wuni mai tarin albarka na Talata, daren Laraba, 17 da watan Safar, hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 44, wanda ya dace da 13 da watan Septemba, miladiyya haihuwar Annabi Isa dan na Maryam idan tarihi ya inganta, shekara 2022 miladiyya. Cikin ikon Allah subhanahu wataala, ci gaba da tafsirin Alqur'ani mai girma a wannan masallaci mai tarin albarka na Uldu. A yau za mu tashi darasi na 30 daidai, inda a satin da ya gabata mun fassara aya ta 196 a cikin wannan sura mai tarin albarka, Suratul Baqara. Yau za mu tashi aya ta 197, sai Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واتقون يا أولي الألباب.
Allah ya ce: Alhajju ashhurun ma'lumat, faman farada fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil Hajj, wama taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah, watazawwadu fa inna khayra zadi at-taqwa, wattaquni ya ulil albab. Ubangi subhanahu wata'ala yana cewa alhajju ashhurun ma'lumat, watan aikin haji kwanaki ne ko watanni ne sanannu. Malaman tafsir suka ce, musamman a ɓangaren lugha, suka ce ana iya kaddara masa kace ashhurul Hajj ashhurul ma'lumat, ko kaddarta masa ashhur a harko cewa watannin aikin haji watanni ne sanannu. Wasu suka ce a'a, ai waqtul hajji, lokacin aikin haji, watan ashhurul ma'lumat, watanni ne sanannu. Wasu suka ce waqtu amalil Hajj ashhurul ma'lumat, lokacin da ake gabatar da aikin haji lokaci ne wanda yake sananne, ai ma'lumat jam'u ma'lum, wanda yake abu ne wanda yake sananne. Ubangi subhanahu wataala ce ashhurul ma'lumat, watanni ne sanannu. Idan aka ce ashhur, to daga zai fara daga wata guda biyu zuwa uku, inji maluman lugha. Wanda Ibnu Mas'ud radiyallahu anhu wa ardah, da Ibnu Umar radiyallahu anhu wa ardah, da Imamu Ata, da Imamu Rabi, da Mujahid, da al-Imamu Zuhri alaihim rahmatullahi ta'ala, suka ce ashhurul hajji, watannin da ake gabatar da aikin hajji shine watan Shawwal da watan Zulqa'ida da watan Zulhijja baki ɗaya. Amma Abdullahi dan Abbas da Imamu Sa'di da Sha'bi suka ce ashhurul hajji watanni ne guda biyu da kwana 10 a cikin watan Zulhijja, ma'ana Shawwal da Zulqa'ida da kuma kwana 10 a cikin watan Zulfar, kwana 10 farko na cikin watan Zulhijja.
Wannan su ne watannin da ake yin aikin haji, wanda kauli rajihi malamai sun fi tafiya akan cewa aikin haji yana karewa ne daga lokacin da aka yi watan mutun ya zubda jini. Daga wannan ranar to ya sauke watan abun da ya shafi ihramin sa, ma'ana duk abun da aka haranta masa yi a cikin lokacin aikin haji, to yanzu Allah subhanahu wataala ya ba sa dama na ya je yayi. A ƙarƙashin wannan ayar malaman tafsiri sun yi saɓani, sun tattauna akan hukuncin wanda ya ɗauki niyyar aikin haji, mutum ya kudurta niyyar yin aikin haji, ma'ana yayi sa ihrami na aikin haji a cikin watannin da ba wa'annan watannin guda uku ba, ma'ana ba cikin watan Shawwal ba, ba a Zulqa'ida ba, ba a Zulhijja ba. Yanzu misali muna cikin watan Safar, sai ka ji aljihunka da yawani ka ce ka kudurta zaka je miƙati, ka je ka ɗauki watan ihrami, ka ɗauki niyyar aikin haji. Imamu Ata da Mujahid da Tawus da Auza'i da al-Imamu Shafi'i alaihim rahmatullahi ta'ala suka ce man ahrama bil hajji qabla ashhuril hajji lam yajzihi zalika. Duk wanda ya kulla niyyar yin aikin haji, mutun ya ɗauki niyyar zuwa aikin haji ba cikin watannin aikin haji ba, to wannan bai wadatar masa ba. Suka ce wannan ihramin bai yi ba, ai sai dai mutun ya je ya gabatar da umara amma ba aikin haji ba. Suka ce misalin sa kaman da khala fi salati qabla waqtiha, misali sa kamar mutun ne ya fara sallah lokacin sallar bai yi ba, kaga ba sallah bace kai ta farilla, kai sallar menene, kai sallar nafila. Yadda ka san watan Ramadana a yanzu a Rabiul Awwal ba za ka ce za ka doki watan kai bari kai azumin ka ba kafin Ramadana ya zo kai naka azumin. A'a, yadda ka san yanzu sallar isha'i ba ta yi ba, ko mun yi magariba lokacin sallar isha har yanzu bai shigo ba, to ba za ka ce bari in tashi yi sallar isha saboda na gaji ni ko da lokaci na yi tawa, ba zai yi ba. In ka ma yi kayi ne a matsayin farilla, a matsayin nafila ba farilla ba. Suka ce haka aikin hajji ma, idan mutum ya kudurta niyyar yin aikin hajji a cikin watannin da ba a aikin hajji a ciki, to wannan nafila ce yayi ba aikin hajji ba ne. Amma al-Imam Ahmad bin Hanbali alaihi rahmatullahi ta'ala yake cewa wannan makaruhi ne yin ihrami, abu ne wanda an kyamata, malumai sun kyamaci yin ihrami dokar niyyar aikin hajji a cikin watanni wanda ba watannin aikin hajji ba, wanda wannan ruwaya ce daga al-Imam Malik. Amma abin da yafi shahara gun al-Imam Malik kauli na uku da kuma al-Imam Abu Hanifa alaihi ma rahmatullahi ta'ala suka ce ba laifi mutun zai iya dokar ihrami a cikin watannin shekara baki ɗaya. Mutum zai doka a ihramin sa a watar al-Muharram ko a Safar ko Rabi'ul Awwal ko Rabi'ul Akhir ko Jumada Ula ko Jumada Akhir ko Rajab ko Sha'ban ko Ramadan ko Shawwal, duk zaka iya dokawa. Wanda kauli mafi inganci shine watan kauli na al-Imam Shafi'i cewa ba zai ba mutun ya kudurta niyyar yin aikin haji ba dai ba dai a cikin watannin da Allah subhanahu wataala ya ce al-hajj ashhurun ma'lumat, wa inna watannin guda uku, koda ko ka kulla niyya malam Jabir, to umara ka je kai ba aikin haji ba. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Sai Allah yake cewa faman farada fihinna al-hajj, ay faman aujaba ala nafsihi fihinna al-hajj bil ihram, wanda ya doka wa kansa ya wajabta ma kansa yin aikin haji a cikin wa'annan watannin guda uku da muka ambata, Shawwal, Zulqa'ida da kuma kwana 10 farkon Zulhijja, to Allah ya ce fala rafata. Maluman suka ce ita niyyar aikin haji dole da mutun ya ihrami to ya gabatar da niyyar aikin haji daga lokacin da mutun ya sanya wannan horin kyallan, domin al-ihram shine niyya ce ta shiga aikin haji, niyya ce ta mi ta shiga aikin haji. Amma malaman zahiriya irin su Dawud zahiri suka ce labudda bitalbiya, dole sai ka gabatar da talbiya. Idan tamattu'i kai ka ce labbaik Allahumma labbaik Allahumma umratan, idan kuma ifradi kake yi ka ce labbaik Allahumma hajjan, idan kuma qirani kake ka ce labbaik Allahumma hajjan wa umratan. Idan kai wannan to lokacin ne ka ɗauki niyyar aikin haji. Amma kauli mafi rinjaye gun malaman fiqhu shine daga lokacin da mutum ya daura wannan farin kyallan to komai ya haramta gare sa, illa akwai mahdura cikin da aka haranta masa wanda mun ambato saura daga cikin daga satin da ya gabata. To Allah ya ce fala rafatha. Ibnu Abbas Allah ya kara masa yarda da.
Da al-Imam Jubair da Sa'di da Qatada suka ce arrafu aljima', idan mutun ya ɗauki niyyar aikin haji, daga lokacin da mutun ya daura wannan farin kyallan, to Allah ce fala rafata. Suka ce arrafsu bi ma'ana aljima', mutum ba zai kusanci iyalinsa ba ta hanyar biyan buƙata, wannan haramun ne, Allah ya tsayar masa da wannan abun. Wannan malamai gaba ɗaya sun tafi sun yi ijma'i akan cewa kusantar mace ta hanyar saduwa na daga cikin abunda kafin al-wuquf bi Arfa, kafin 9 da watan Zulhijja, idan mutum ya kusanci iyalinsa kafin ya tsayu da Arfa, to aikin hajjinsa ya lalace, ya zan wajibi a kansa shekara mai zawa ya je ya sake aikin hajji. Ina fatar mun fahimta jama'a, mun fahimta. Mutum ne ya kulla niyyar aikin hajji, kai ihrami, sai kuma mutum ya kusanci iyalinsa ya biya bukatarsa, to wannan kafin tara da watan Zulhijja, kafin al-wuquf bi Arfa, to wannan aikin haji ji malumai wanda al-Imam at-Tabari alaihi rahmatullahi ta'ala da al-Imam al-Baghawi da al-Imam al-Qurtubi da Ibn Kathir sun hakaito wannan zance, suka ce gaba ɗaya aikin hajjin sa bai yi ba, sannan kuma watan zai yi hadaya, kuma shekara mai zawa zai sake watan aikin haji. Da aka fala rafata, ma'ana ba zai kusanci iyalinsa ba ta hanyar jima'i. Amma Abdullahi dan Mas'ud da al-Imam Tawus da Ata da sauransu suka ce ar-rafsu al-ifsha'u al-ifhash lil mar'ati bil kalami, shine furta zance na al-fahsha, zance wanda babu kinaya, ma'ana mutun ya furta zance na alfahsha wa iyalinsa kuma alhali yana cikin niyyar ya kulla ihrami zai yi aikin haji. Suka ce misalin ya ce idza ahlalna, idan har muka samu muka sauke wannan aikin haji, muka sauke wannan faralin, to zai miki kaza da kaza, min ghairi kinaya, ba tare da ya ɓoye ba, kawai fitar da abun kiri da muzu wanda kawai duk wanda zai ji ya san abin da yake nufi. To wannan shine Allah ya ce fala rafasa, ma'ana mutum ba zai yi kusantar iyalinsa ba. A ƙarshen wannan bayanin al-Imam Sa'di alaihi rahmatullahi ta'ala ya ziyada yake cewa duk abin da zai jayo zuwa ga muqaddimatil jima', duk abin da zai yake suke gabatar da suke kawo yin jima'i, to mutum ba zai bai halitta mutum ya kusanci wannan ba a lokacin da yake cikin watan ihramin sa. Duk abin da zai jayo shawarta ta tashi, wannan abun Allah ya ce fala rafasa, nahayi ne Allah ya ce ba za a yi ba, ba za a yi jima'i ba. Wala fusuqa, sannan kuma babu watan alfusuq. Malai sun tattauna akan me Allah yake nihi da alfusuq a wannan ayar. Ibnu Abbas da al-Imam Ata da Al-Hasan da Ibn Umar, Allah ya kara musu yarda, sahabban nan sauran tabe kuma rahimahumullahu ta'ala, suka ce al-fusuq itiyanul ma'asi, shine sabon Allah subhanahu wataala. Da Allah ce fala fusuqa, ma'ana ba kusantar duk abin da Allah ya haranta na sabon Allah subhanahu wataala. Amma al-Imam Malik da al-Imam Zaid suka ce al-fusuq wato ana nihin azzabu lil asnam, ba za a yanka ba wa gumaka, kamar da Laraba suka kasance a jahiliya, idan mutum ya zo aikin hajji yana zub da jini wa gumaka. To Allah ya ce fala fusuqa, daga yanzu babu zub da jini duk abin da yake gumki ne, wanda qauli rajihi duk da wani na cikin al-ma'asi, saban Allah subhanahu wataala ne. Da aka fala fusuqa, babu kusantar duk wani abu da wanda yake sabon Allah ne. Idan mutum ya kudurta niyyar aikin haji, duk wani abu na fasikanci, abun da ya shahi giba da annamimanci, wato duka wa'annan fasikanci ne, ko zina fasikanci ce, shan giya fasikanci ne, kallon ƙurawan mata idanu fasikanci ne, da kalamai na banza na alfahasha fasikanci ne, duka mutum zai kusan nisanci wa'annan abun. Hatta irin shiga Facebook kana kallon mata da TikTok a zamanin aikin hajji, duk falafu suka sai ka tsida. Sai Allah ce wala jidala fil hajj, sannan kuma babu watan aljidal. Malumai sun tattauna akan ma'anar aljidal akan kauli guda shidda, amma al-mashhur guda uku ne a cikin zantutukan malumai. Zancen farin shine zancen Ibn Mas'ud, Allah ya kara masa yarda, da Ibn Abbas, Allah ya kara masa yarda, da al-Imam Ata rahimahullahu ta'ala, suke cewa watan shine kaiwa musulmi abin da zai bata masa rai, duk abin da zai sa ran musulmi ya bace a cikin aikin hajji, to Allah ya cika kai sa, shine wala jidala inji wa'annan maluman. Ai amma al-Imam Qatada yake cewa al-jidal bi ma'ana as-sibab, watan zagi, kar ka zagi musulmi, kar ka kuskura ka zagi musulmi a cikin a lokacin da ake Waton ake lokacin da ake cikin aikin haji. Amma al-Imam Malik yake cewa an yakhtalifa an-nas, shine mutane su samu saɓani, duk abin da zai kawo rabuwar kanun mutane, zai kawo husuma da jayayya a cikin mutane, to an nisanci wannan abun. Wannan su ne kauli guda kuma firin jayi akan wala jidala. Da haka hadisi na Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam yake cewa duk wanda ya aikin haji bai kusanci iyalinsa ba, bai yi fasikanci ba, na bai yi sabon Allah ba, to sai mu ce har da shan taba na daga ciki, har shan taba na cikin alfusuq wanda ya kamata mutun ya nisance sa a lokacin aikin haji idan mutun ya ihrami. Bittifaq shan taba daga cikin watan annabi cikin fasikanci inji malumai. Zaka nisantar taba a lokacin da mutum yake aikin haji wajibi ne, saboda dalilin Allah ce wala fusuqa wala jidala fil hajj. To manzo yake cewa duk wanda ya aikin haji bai kusanci iyalinsa ba, bai yi fasikanci ba, ma'ana bai yi sabon Allah subhanahu wataala ba, sannan kuma bai yi husuma ba, bai bata wani musulmi da rai ba, to zai fita daga cikin zunubansa kayomin waladatuhu ummuhu, kamar ranar da mahaifiyarsa ta haife sa. Kuma wannan shi ake kira da alhajju almabrur, wanda annabin Allah yake cewa hajjul mabrur laysa lahu aljaza illa aljanna. Idan mutum ya aikin hajjul mabrur, malai suka ce alhajjul mabrur shine hajjin da mutum zai yi akan ilimi kuma ya nisanci wa'annan ababen da Allah subhanahu wataala ce kada a kusance su. To idan kai wannan kai aikin hajjul mabrur wanda sakamakon sa shine watan aljanna, Allah subhanahu wataala ya datar da mu da ita. Sai Allah ce wa ma taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah. Duk abin da kuka aikata na alkhairi, komi ƙarancin sa komi girman sa, Ubangi subhanahu wataala ya san da wannan abun, kuma Allah zai sakanka muku da wannan abun. Jama'a mun fahimta, duk abun da zaka yi na alkhairi a rayuwa wa kanka ne kake ma, kuma wannan abun Allah subhanahu wataala ya san kai, kuma sai Allah ya saka maka a gobe alkiyama. Yasa Allah subhanahu wataala yake so in zaka yi abun to kai dan Allah subhanahu wataala. Malamai suka ce wa ma taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah, Allah zaka iya fassara ta da ma'ana guda biyu. Ma'ana ta farin, idan kuka nisanci wayancan ababen da Allah ya hana muku, to Allah ya san kun iya ƙoƙarin, kuma Allah zai ba ku ladan wannan abun. Ma'ana ta bi, wa ma taf'alu min khairin, duk abun da za ku yi aikin hajji da Allah ya wajabta muku na yi, to Allah subhanahu wataala ya san kuma kun yi, kuma Allah subhanahu wataala zai ba ku ladar wannan abu. Ina fatan mun fahimta. To duk abun da kake yi dan uwa, Ubangi subhanahu wataala ya san kana yi, haka ba abun da zaka yi face akan ilimin Allah subhanahu wataala kake yin sa. Shi yasa in ma zaka yi to ka kyautata aiki. Shi yasa ake son a ibada mutun ya zamanto yana ihsani a ciki. Shugaban halitta an tambaye su a hadisin Jibril, ake tama mal ihsan, menene kyauta? Yake to an ta'budallaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Kabota wa Allah kamar kana ganin sa, idan baka ganin Allah to shi Allah subhanahu wataala yana ganin ka. Sai Allah yake cewa watazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Allah ya ce watazawwadu, ku nemi guzuri, ku yi guzuri lokacin aikin haji. Al-Imam al-Bukhari alaihi rahmatullahi ta'ala, wanda Ibn Kathir ya kawo wannan hadisin, al-Imam al-Baghawi ma ya kawo sa da sauran malaman tafsiri, wanda Ibn Kathir shi ma ya haikato wannan zancen, yake cewa wannan ayar ta sauka ne akan watan wasu Larabawa da sun kasance idan za su je aikin haji ba sa tafiya da guzuri, idan suka zo kuma watan Makka sai su dinga roƙon mutane suna a ba su a ba su, wanda suke sun doka cewa sun yi tawakkali, sun dogara da Allah subhanahu wataala. To sai Allah subhanahu wataala saka da wannan ayar, wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Ku nemi guzuri, mafificin guzuri shine jin tsoron Allah subhanahu wataala. Fa inna wa tazawwadu kinan, ku nemi guzuri na zuwa lafiya. Wa tazawwadu, guzurin da ake nihi a nan shine kowannen mu ya daura damara cewa wato zai tafi zuwa lafiya ne, sannan kuma ya shirya babban guzuri wa wannan tafiyar da zashi. Wala ce fa inna khairaz zadi attaqakum bihi min al-khuruj bizad. Ku ji tsoron Allah subhanahu wataala ta hanyar watan fita, ta hanyar bin umarnin Allah subhanahu wataala na fita da abin da Allah yake cewa ku yi da shi, shine na guzuri. Saboda musulunci a kullum bai karantar da wara ba, wallahi ba karantarwar musulunci bace.
Ya dinga tashi a cikin masallacin ne yana mika kokon baransa, wannan kuskure ne. Shi a musulunci malamai sun yi bayanin cewa mutane su kamata ya kamata a yi wa bara, a yi musu shela, a yi musu ajo a cikin al'umma, sanannu ne a cikin addini. Zaka mai da bara a matsayin sana'a, ka zauna kai sai an ka miƙa hannu an baka, wannan kuskure ne. Har annabin Allah yake cewa wato yadul ulya khairun min al yadi as-sufla, hannun da yake bayarwa yafi hannun da kullun karba yake yi. Ashe ka zamanto kana miƙawa yafi kullun ka dinga tara hannayenka kana bayarwa. Malam Jami, wata musiba da 'yan bara suke ciki a gobe alkiyama, hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ke cewa watan man yas'alu an-nasa takathuran fa inna ma yas'alu jamara. Duk wanda ya zamanto baya da sana'ar, gari ya waye dinga fitowa yana tara hannaye a basa a basa, manzala ke cewa to wannan garwoshin wuta yake nema makansa, Allah ya kare mu. A wani hadisi annabin Allah yake nuna mana cewa idan aka waye gari kaga mutum a fuskarsa ba tsoka ko ɗaya, wannan mabaraci ne a cikin al'umma, wannan sharri ne a cikin al'umma, Allah subhanahu wataala ya kare mu. Don haka fita da guzuri zuwa aikin haji, shi yasa daga cikin watan shurut sihhatul hajj, sharuɗan da ya kamata mutum ya cika kafin ya je aikin haji guda biyar ne. Wajibi ne akan duk wanda ya kudurta niyyar tafiya aikin haji, in ji malumai, malam mai fiqh sunna ya kasa ya ce guda biyar ne. Sharadi na farin al-islam, labudda an yakuna al-insan muslim, dole sai ka zamanto musulmi. La yasihhu al-hajj ala al-kafir, bi halitta kafir yake aikin haji, dole wanda zai je aikin haji zamanto watan musulmi ne. Abu na biyu, watan bayan musulunci sai ya zamanto al-bulugh, ya balaga, an yakuna baligh, wala tasihhu al-hajj ala as-sabi, sabi yaro koda ya je aikin haji in ya girma sai ya sake, inji malumai. Da haka mutun ya zamanto musulmi baligi mai hankali, sannan kuma da ba bawa ba. Abu na biyar kuma al-istita'a, ya zamanto yana da iko. Suka ce al-istita'a kuma abu guda biyu ne, az-zadu war-rahila. Ka mallaki guzurin kanka, ka mallaki guzuri da in ka je ba za ka dora mutane yauni ba, sannan kuma ka zamanto ka da halin tafiya ita ƙasar Saudiyan. Idan baka cika ɗaya daga cikin wa'annan sharuɗin ba, aikin hajji bai zamanto wato wajibi akan mutum ba. Allah subhanahu wataala ya dace da mu. Fatazawwadu fa inna khayra zadi taqwa. Suka ce tanbihun ala anna hadhihi ad-dar laysa bidar al-qarar. Ana tunatar da kai cewa wannan gidan na duniya ba gida ba ne na tawwama, na tabbatuwa, ba a dawwama a cikin duniya. In ka ga ka shigo duniyar nan, to wallahi ka fara kilga kwanakin mutuwanka, domin la mahalata wata rana sai an waye gari duniyar nan numfashinta wallahi ka bata. Mahama balaga al'amr, yadda kake da ilimi da kuɗi da mulki da ƙarfi da wayo da dubara, duniyar nan wata ran sai an waye gari kana ganin ta tana ganin ka, wallahi ku bayi bayi. Ba wanda Allah ya kaddara ma watan dawwama a cikin wannan watan rayuwar duniya. Inda kaji Allah ya ce manzon Allah watan innaka mayyitun wa innahum mayyitun, kai ka bar duniya ko su ma sun bar duniyan. Ka san tunda aka wa manzon Allah wannan, kai ba za ka tabbata ba watan a wannan rayuwar. Yasa wani sha'ir yake cewa law kanat ad-dunya tadumu li ahliha lakana rasulullahi hayyan wa baqiya, walakinaha tafna wa yafna na'imuha wa tabqa al-ma'asi waz-dhunub kama hiya. Daka wa tazawwadu fa inna khayra az-zadi taqwa. Ku nemi guzuri da tafiya lahira, ka fara tattara kayanka, ka aikata aikin alkhairi kafin mutuwa ta zo maka. Ka san ka tura kaya, idan ma ta zo kana sa ran cewa da ikon Allah subhanahu wataala, cikin ganin daman Allah subhanahu wataala, an samu dacewa da gidana na aljanna. Allah ya dace da mu da shi. Daga kowa ya nemi guzuri ta hanyar aikata ayyuka na alkhairi, guzuri da ka zamanto ka gyara tsakaninka da Allah subhanahu wataala, ka gyara tsakaninka da mutane a rayuwa, ya zamanto ka bar duniya ana gayin alkhairi a kanka, ka bar duniyan nan ana faɗin alkhairi a kanka, kuma ka bar duniyan nan Allah yana maraba da zuwanka. Amma ka bar ka je lahira ka tarar da azaba, wallahi rayuwa ba ta yi amfani ba. Tintini Allah ya ce fatazawwadu fa inna khayra zadi taqwa. Kuma sai Allah ya ce mafificin guzuri da mutum zai nema a rayuwa shine jin tsoron Allah subhanahu wataala. Na daga cikin watan samrat, romo na jin tsoron Allah subhanahu wataala, mutum yana au ajrun azim. Wai suka tsoron Allah subhanahu wataala suka kyautata, suna lada mai girman gaske.
Ko masu jin tsoron Allah sun samu jibintan lamarin su gun Allah subhanahu wataala, ma'ana Allah zai jibinci watan lamarin su, inda Allah yake cewa wallahu waliyul muttaqin. Allah shi yake jibintan lamarin masu jin tsoron sa. Sannan kuma mutum na samun na aljanna. Sannan kuma Allah subhanahu wataala ya sanya masu jin tsoron Allah za su dace a wannan duniyar da kuma alkiyama. Allah ce ku ji tsoron Allah, tabbas kun rabauta a duniya da alkiyama. Sannan kuma jin tsoron Allah na sanya mutum ya samu shiriwa daga Allah subhanahu wataala. Sannan jin tsoron Allah yana sanya Allah ya azurta mutum. Jin tsoron Allah na sanya mutum ya samu aljanna. Karanta innal muttaqina fi jannatin wa tanci wannan wutar. Kaga babban al'amari kenan, al'amari ne watan jin tsoron Allah subhanahu wataala. Allahumma ja'alna minal muttaqina. Allah ka sanya mu cikin bayunka masu jin tsoronka. Sai Allah ce wattaquni ya ulil albab, ku ji tsoro na, ai imtathilu awamiri, ku bi abubuwan da na umarce ku da su, sannan wastanibu nawahi, ku nisanci duk abin da na hane ku akan sa. Ya ulil albab, ya kuma abuta a hankali lafiyayye. Allah yana kiran masu lafiyayyen hankali akan su ji tsoron Allah subhanahu wataala, domin su ne suka fi kowa sanin Allah subhanahu wataala. Tabtaghu fadlan min rabbikum wa idza afattum min arafatin fadhkuru Allah 'inda al-mash'ar al-haram wadhkuruhu kama hadakum wa in kuntum min qablihi lamina ad-dallin. Allah ya ce laysa 'alaykum junahun, ba laihi akan ku ku ɗan uwa, kuma in kuntum ta'lamu. Sai ce mi salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah. Wabtagu min fadlillah ay kuni ma daga fadlar Allah subhanahu wataala na manami na kasuwanci. To Allah subhanahu tawa musulmi idan suka je aikin hajji ba lahi su yi kasuwanci, ba lahi ba. A cikin su akwai ukaza, akwai zilmi jinna, akwai kuma wace ce ta uku. Kasuwa ne manya manya guda uku a cikin garin Makka. To daga baya bayan zawwa musulunci sai suke ɗari ɗarin cin kasuwa a lokacin aikin hajji. Sai ce ai wannan jawazi ne, ana halitta wa musulmi ne kasuwanci tare da gabatar da aiki na ibada, saboda neman arziki daga wajen Allah subhanahu wataala baya lalata ibadar da Allah subhanahu wataala ya dora maka wanda kake yi a ciki, domin abun da ake subhanahu wataala. Amma al-Imam Sa'di sai ke cewa amma al-hajj bidun tijara fa huwa afdal. Yin aikin hajji ba tare da kasuwanci ba wannan babu dai. Idan haka ɗan uwa daga nan sun saba wajen bautar Allah subhanahu wataala. Sai Allah ta fa idza afattum min arafatin, idan kuka kwararo daga watan Arafa, daga Arafa. Arafa shine wani dutse ne wanda yake bai huce kilo zuwa 8 daga harami, in ya nisa 15 idan ban manta ba daga harami. Wannan dutsen alwuqufu bi Arfa daga cikin rukunan aikin haji, wanda shugaban halitta yake cewa alhajju Arafa, aikin haji gaba ɗaya ma kamar Arfa ne. Malamai sai suka tattauna akan wanda kuma wannan aiki alfakin ana tsayuwa ne tun daga safiyar ranar 9 idan mutum ya baro ya fito daga Mina ya zai zo ya tsayu a wannan Arfa ranar 9, domin ranar 8 yawmut tarwiya mutum yana Amina. Daga nan kuma sai ya kwararo idan yayi sallar subahi sai ya kamo hanya zuwa Arfa ya tsayu tun daga waton gushewar rana, tun daga gushewar rana, tun daga azhar, ma'ana zai yi sallar azhar da la'asar, waton yayi ya akhara azhar, ya waton ya jinkirta azhar ya kuma qaddama la'asar, sai yayi su jamu taqdim wa ta'khir, kuma sai yayi qasaru. Ana yin sallar ne da kiran sallah guda da kuma iqama guda biyu. Tun zai tsaya har zuwa faduwar rana. Sai malamai suka tattauna, yanzu mutumin da ya tafi ya fita daga Arfa, ya kwarara ya bar Arfa zuwa Muzdalifa, rana bata faɗi ba, menene hukuncin sa a musulunci? Al-Imam Shafi'i yake cewa to zai zubda jini, waton saboda bai yadda Allah subhanahu wataala ya karantar ba. Al-Imam Hasan al-Basri ya ce alaihi hadiyun, hadaya zashi. Imam Malik yake cewa zai sake wani aikin hajji wata shekara mai zawa.
Inji Imamu Malik. Amma Imamu Ahmad yake cewa wata la shay'a alai, babu komai a kasa. Duk da malumai sun yi ittifaqin cewa duk wanda ya rasa aikin hajji, duk wanda ya rasa Arfa, to ya rasa aikin hajji, dolin sa ya sake ya maimaita watan ya maimaita me yake da suna, ya maimaita aikin hajji shekara mai dawa, a kauli mafi rinjaye a gun wasu malamai. Wanda wannan Arfa, ranar Arfa kin ai ne mai girman gaske, wanda a cikin shekara kwana 365 babu wani ini wanda Allah subhanahu wataala yake sabkowa ga ranar kiri da muzu da ya wuce ranar Arfa. Ba wani wuni da ya kai wunin Arfa, wuni ban ce dare ba, wuni, ba wani wuni da ya kai wunin Arfa daraja da kima a cikin shekara baki ɗaya. Sannan kuma wuni ne wanda Allah yana gafarta ma wanda ya azumci wannan wuni wanda bai je aikin hajji ba, zurbin shekara biyu Allah yake yafe masa. Sannan kuma wanda ya zo Arfa, duk abin da ka roki Allah subhanahu wataala a wannan wurin, addu'a ka karɓiya ce. To Allah ce fa idza afattum min arafatin, idan kuka gangaro daga Arfa, kuka gangaro zuwa ina? Zuwa Muzdalifa. To Allah ce fadkurullaha inda al-mash'ar al-haram, to ku ambaci Allah subhanahu wataala, ma'ana ku cika an zikiri a mash'ar al-haram. Mash'ar al-haram ana nihin Muzdalifa. A Muzdalifa mutun ya ambaci Allah subhanahu wataala a wannan, domin nan zaka yi sallar magriba da lisha, nan mutun zai sallar magriba da lisha, ka hada sallolin guda biyu kamar da ya gabata a sallar azhar da nasu da kai. Sannan kuma mutum zai kwana a Muzdalifa. A Muzdalifa suka ce al-mubitu bi Muzdalifa yumkin an yakuna rukun, wasu kore wannan zancen, wanda shine mafi rinjaye a mazhaban Malikiya. To Allah ya ce fadkurullaha, ko ambaci Allah subhanahu wataala inda al-mash'ar al-haram, gun al-mash'ar al-haram, ma'ana a nan mash'ar al-haram a Muzdalifa, ku ambaci Allah subhanahu wataala. Wadhkuruhu kama hadakum, salati kuma ku ambaci Allah, ai kuma ana ku gode wa Allah subhanahu wataala akan shiryar da Allah muku, datarwar Allah da ya muku, kuka samu kanku a cikin wannan ibadar mai girman gaske ta aikin haji. Sai Allah ce wa in kuntum min qablihi la min ad-dallin, kafin wannan lokacin yayi, kafin wannan lokaci na aikin haji, ko kuma kafin zawar musuluncin, kun kasance kuna cikin batattun mutane. Sai Allah subhanahu wataala ya dora ku akan tafarki madalici, kuka zamanto ba su cikin masu biyar Allah subhanahu wataala, kuma masu watan bin karantarwar shugaban halitta Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. To a baya kuna batattu, amma a yanzu Allah subhanahu wataala ya dora ku akan tafarki nagartacce. Sai Allah ya ce
ثم أفيدوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله إن الله غفور رحيم. فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا. ومن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق.
Na'am.
ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
أولئك لهم
أولئك لهم نصيب مما كسبوا. والله سريع الحساب.
Barakallahu fik. Allah yake cewa thumma afidu min haythu afada an-nas wastaghfirullah. Thumma afidu min haythu afada an-nas, sanan ku kwararo, ay ku kwarara ta inda mutane suka kwarara. Imam Ibn Kathir da al-Imam al-Baghawi da al-Imam Qatada da al-Imam, afwan, da al-Imam al-Qurtubi da Tabari suka ce dalilin sabkan wannan ayar, a jahiliya Laraba sun kasance ba sa isa a Arfa, suna tsayawa ne kawai a Muzdalifa, ba sa zuwa Arfa, saboda suka ce su na musamman ne. Sai Allah subhanahu wataala ta thumma afidu min haythu afada an-nas. Wannan malaman da suka ce akwai taqdim wa ta'khir a cikin zancen, kamata yayi da aka ce da aka yi zancen Arfa, To a fara kawo wannan zancen kenan. Thumma afidu min haythu afada an-nas, ku kwarara ta inda mutane suka kwarara, ma'ana ku je ku tsayu a Arfa ta inda mutane suka tsaya. Sannan kuma idan an kare tsayuwa sai ku kwararo zawwa Muzdalifa ta inda mutane suka kwararo. To wane mutane ake nufi? Malaman da suka ce annasu nan ana nihin watan almuslimun, ana nihin musulmi ake nihi ana. Wasu suka ce a'a, ana nihin annabin Allah Annabi Ibrahim alaihi afdalus salatu wa atammu taslim. Allah ce thumma afidu, sannan ku kwararo ku alhazai min haythu afada nas, ta inda mutane suka kwararo masu aikin haji. Wastaghfirullah, Allah ce ku nemi gafarar Allah subhanahu wataala, ku nemi watan gafara ta gafarar Allah subhanahu wataala. Ko al-istighfar shi da fa'idodi masu dimbin yawa, yawaita istighfari. Istighfar shine mutum ya ce astaghfirullah wa atubu ilayhi, Allah ina neman gafaranka kuma ina mai tuba zuwa gare ka. Ya tabbata a sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam sababul limaghfirati dhunub wa takfirus sayyi'at. Istighfari na sanya Allah ya gafarta wa mutum zunubansa kuma a karkare masa laifinsa. Istighfari yana sanya waton istighfari yana sanya Ubangi subhanahu wataala ya kare ka da wata sharri na wani da wata ukuba da wata azaba. Istighfari na sanya duk damuwarka Allah ya fitar da kai. Dalilin istighfari mutum zai samu arziki mai yawa. Dalilin istighfari wani kunci na rayuwa Allah na cire ka akan sa. Sannan kuma istighfari yana sanya Allah subhanahu wataala ya kawo ruwan sama. Istighfari yana sanya Allah ya arzikta mutum da ayya. Istighfari na sanya Allah ya buɗe mutum ta kasuwanci. Istighfari na sanya Allah ya kare ka da abokan gaba da kuma makiya. Sai Allah ce wastaghfirullaha, ku nemi gafarar Allah subhanahu wataala, inna Allaha ghafurur rahim. Tabbas Allah mai gafara ne wa bayunsa wanda suka nemi gafararsa, sannan kuma rahimun mai jin kai ne wata halikai baki ɗaya. Sai Allah yake cewa fa idza qadaytum
فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا. فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق.
Hasbuk. Allah yake cewa fa idza qadaytum manasikakum, idan kuka kare manasikakum ayyukan hajjin da ayyukan haji shine almanasik, ku kare ibadar da Allah subhanahu wataala ya dora kanku a cikin aikin haji, to Allah ya ce fadhkurullaha, ku ambaci Allah subhanahu wataala ta hanyar zikiri ta istighfari. Malai suka ce a cikin duk galiban kin ibada da ake yi idan aka kare, to Allah subhanahu wataala ya shar'anta yin istighfari. Yanzu idan mutum ya kare salati, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, abu na farin da aka shar'anta masa shi da yami ya ce astaghfirullah, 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 Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Can yayi tasbihi subhanallahi 33, Allahu akbar 33, walhamdulillahi 33, sai ya cike da la ilaha illallah da dari ko duka wannan ambatan Allah subhanahu wataala ne. Aikin haji, azumi idan aka kare akwai yin zikiri, ana zikiri. Aikin haji masu Allah ce to fadhkurullaha, ku ambaci Allah subhanahu wataala. Ana son a game duniya da mi da ambatan Allah subhanahu wataala. Alhazai da ma wasu alhazai duka za a yi. To Allah ce fa idza qadaytum manasikakum fazkurullaha. Al-imam al-Mujahid ke cewa al-manasik ay az-zaba'i, ababen yanka. Idan mutum ya soke abin yankansa ranar 10 da watan Zulhijja, to daga wannan lokacin aikin haji ya ilasa, sai ya je ya soka watan ya aske gashin kansa, sannan kuma ya je ta ambatan Allah subhanahu wataala. Wasu malai suka ce a'a, fazkurullaha almanasik shine watan sha'airul Hajj, ababen da Allah subhanahu wataala ya dora na aikin haji, sai mutum ya kare jifa, domin talbiya tana karewa ne daga lokacin da mutum ya je ya fara arramuyul awwal. Inda ramuyul awwal mutum zai tsira talbiya cewa labbaik Allahumma labbaik, mutum zai tsira ta. To almuhim dai fa idza qadaytum manasikakum, idan kuka yi da aiki ibadar da Allah ya dora muku a cikin aikin haji, to.
Kuma manzon Allah ya karantar da ku shi, to fadhkurullah, ku ambaci Allah subhanahu wataala, fadhkurullah, ku ambaci Allah subhanahu wataala a wannan lokacin, ka zikrikum aba'akum, kamar yadda kuke ambata babanninku, kamar yadda kuke ambata babanninku, yadda da yake yawan kiran baban shi ko yadda diya take yawan kiran mammata. To Allah ce ka zikrikum aba'akum, kamar yadda kuke ambatan babanku, a tambaye ka wani dan wane, ko kuma suka ce a'a ka zikrikum abaikum, kamar yadda idan aka tabi Allah su ai aka tabi babanka kake bata rai, to haka idan aka sawa Allah subhanahu wataala kuma ku bata rai ta hanyar fuskantar abokanan gaba da kuma tsarkake Allah subhanahu wataala amma la yuliqu bihi jalla ula. Sai Allah ce fa minan nasi aw ashad dhikra, ko kuma ku fi ambatan Allah akan yadda ayyanku suke ambatan ku, ku fi ambatan Allah subhanahu wataala fiye da yadda ayyanku suke ambatan ku. Kasan idan kana da ɗa ko diya, to galiban kana shigowa ba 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 mamma mamma. To wannan ambatan da ayyanku suke muku, Allah ya ce ku ambaci Allah fiye da yadda ayyanku suke ambatan sunayenku. Sai Allah ya ce fa minan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana. Daga cikin mutane akwai masu cewa ya Ubangiji ka ba mu a wannan duniya kyakkyawa, ya Ubangiji ka ba mu a cikin wannan duniya kyakkyawa, waqina alala wa fa minan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana fid dunya wama lahu fil akhirati min khalaq. Suna cewa ya Allah ka ba mu wannan rayuwa ta duniya. Ai Ibn Kathir yake cewa wannan ayar ta sauka akan wasu daga cikin jahilan Larabawa, idan suka zo ɗakin Allah sai su dinga roƙon Allah, Allah ka ba mu kuɗi, Allah ka ba mu bayu, Allah ka ba mu kaza, Allah babana na da kuɗi, Allah ka linka min abin da ya hina babana. Sai Allah ce wa malahum fil akhirati min khalaq, a lahira ba sa da wani rabo. Yanzu kaga mutanen mu wallahi malam Jabir sun lalace, duniyar nan ta buɗe musu idanu. Kai kaga mutun tsabar rashin kunya ya je ɗakin Allah ya rasa abin da zai roki Allah sai dai kuɗi. Ibn Taymiyyah, ibn wannan Imam Ibn Qayyim yake cewa wannan rashin kunya ne. Ka rasa abin da zaka roki Allah sai duniya ta ce rashin kunya ne. Ka rasa abin da zaka yanzu wani ya je kawai an ta kai yanzu har film ake ana wai mutane suna ganin kamar wani abun a zo a gani ne, kaga mutum ya zo ɗakin Ka'aba aran ma yana ta wasa da ita da duniya kawai yake da buƙata. To lahirin Allah ce wa malahum fil akhirati min khalaq. Ba ana ga riƙon duniyar ba, ba a cika ka nemi duniya ba. Ita abin da ake son kaka ɗauki duniya wata abu, kaka sanya duniya a zuciyarka, ka sanya duniya a tafin hannayenka, kar ka ɗauke ta a cikin zuciyarka. Annabin Allah cewa yake yi duk wanda ya man kana duniya hammuhu ja'ala Allahu faqrahu baina aynayhi. Duk wanda ya sanya duniya ita ce gaba, damuwarsa duniya, to Allah zai sanya talauci sa idanunsa. Baka rabuwa da talauci, duk abin da za a baka wallahi ba bai wadata da kai. Duk irin abin da Allah zai mallaka maka in dai duniya ka sa gaba, na rantse da Allah ba za ka samu warakar abin da kake da buƙata ba. Amma idan ka sanya wato lahira a cikin ita ce gabanka, sai Allah ya ce, sai maza ke cewa atatahu dunya wa hiya raghiba, sai duniya ta zo maka tana walakantacciya. Duniya ta zo maka tana walakantacciya, kana tafi duniya tana biye baya gare ka. Yasa ka dibi idan ka tsari Allah subhanahu wataala, ka kiyaye dokokin Allah, to wallahi wannan hadisin yana aiki akai. La yantiqu anil hawa, ka riƙe dokokin Allah ka gani, ka tsaya ka ga to lahira ce gabanka. Wallahi duniyan nan ko ta so ko bata so ba, annabin Allah ce za ta zo maka tana walakantacciya. Sannan kuma watan Allah subhanahu wataala zai wadatar da kai daga abin da Allah subhanahu wataala ya baka. Sai Allah ya ce wa malahum fil akhirati min khalaq. To malai suka ce su waye mutanen da Allah ce wa minan nasi? Suka ce su ne al mushrikun, mushrikai a zahiriya suna roƙon Allah subhanahu wataala su dai Allah ya ba su kuɗi, Allah ya ba su ƴaƴa, Allah ya ba su bayu, Allah ya mallaka musu kaza da kaza da kaza. Wanda daga cikin malumai yake cewa shi tunda yake cikin addu'ar da yake roƙon Allah bai taɓa roƙon Allah ya bashi kuɗi ba, bai taɓa roƙon Allah ya bashi kuɗi ba, saboda ya san fitina ce ta rayuwar duniya. Ba kowa ba ne Allah zai banya su ya zamanto akan as-siratul mustaqim sai wanda Allah subhanahu wataala ya watan ya so shi da rahama. Shi yasa aka tambaye manzon Allah, watan aka bashi zabi kuɗi ko kuma watan talauci. Manzon Allah ce yana son ya rayu a marhala ta miskini wanda dai yana da abin da zai ci ba zai Ba zai je ya kaskantar da kansa ba, sannan kuma ba zai wadata ba irin wancan sai da zai ta alfahari akai. Idan Allah ya ba mutum kuɗi, abu guda biyu sai ya yi su in ba Allah ya kare sa ba. Abu na farin, girman kai. Idan Allah ya bai wa mutum kuɗi, in ba Allah ya taimake shi ba, to ya girman kai zai aure sa. Sannan kuma abu na biyu, wato jiji da kai da kuma rama mutane. Allah subhanahu wataala ya taimake mu. Da haka sai Allah ke cewa aya ta ƙarshe, ta kusan ta ƙarshe ko?
ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب.
Allah ya ce wa minhum, daga cikin su, susuwa ana nufin masu imani nan kawai, khasu bil mu'minin. Allah ya keɓance masu imani kadai a wannan aya. Can baya kafirai ake zance, ba sa da aikin komi sai roƙon Allah duniya da kadai. Kasan wani shi wallahi game da kuɗi komi ya iya a rayuwa, game da kuɗi ya iya komi a rayuwa. Shi yasa za a hana mutum sallah ya bar sallah, yasa za a sa game da kuɗi fa za a rubuta Qur'ani da jinin haila, a rubuta Qur'ani da mani. Game da kuɗi ba abin da ba a yi yanzu a wannan duniyar sai yanzu. Allah ya kare mu. Misala ce wa minhum, daga cikin mutsu, ai ma'ana masu imani, masu jin tsoron Allah subhanahu wataala, man yaqulu, aku masu cewa rabbana atina fid dunya hasana, ya Allah ka ba mu a wannan duniyar kyakkyawa, ya Allah ka ba mu kyakkyawa a wannan duniya, wa fil akhirati hasana, kuma Allah ka ba mu a lahira kyakkyawa, ka ba mu duniya mai kyawo kuma lahiran Allah ka ba mu mai kyawo, wa qina azaban nar, ya Allah kuma ka tsare mu da azaba ta huta. Al-Imam Ibn Kathir alaihi rahmatullahi ta'ala yake cewa wannan na cikin jawami'ud du'a, ay addu'a da ta haɗe komi da komi a rayuwa. Suka ce jama'at kullu khairid dunya, kullu khairin fid dunya. Wannan addu'ar ta haɗe kowane alkhairi a cikin wannan duniya. Babu wani alkhairi a rayuwar nan face wannan addu'ar ta haɗe a cikin sa. Na lafiya, idan mutum ya ce rabbana atina fid dunya hasana, to ka roƙa mu kanka Allah ya baka lafiya, ka roƙa ma kanka Allah ya daga darajarka, ka roƙa ma kanka Allah ya baka mace ta gari, ka roƙa ma kanka ka zamanto abun yabo a cikin al'umma, ka roƙa ma kanka ilimi mai amfani, ka roƙa ma kanka Allah ya datar da kai da aiki na ƙwarai, ka roƙa ma kanka Allah ya baka abun hawa mai kyawu, ka roƙa ma kanka Allah ya baka gidan ƙwarai, ka roƙa ma kanka Allah subhanahu wataala ya baka wadatar zuciya. A cikin wannan kadai akwai abin da aka riga dan Allah. Gida ya shigo, mata ta shigo, kuɗin kansu sun shigo, ƴaƴa sun shigo, kwanciyar hankali ta shigo a ciki. Shi yasa kake wasa da rabbana atina fid dunya hasana. Abdullahi dan Umar Allah ya kara masa yadda, dan masu suka ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a tsakanin baina rukun yamani da hajrul aswad, manzon Allah yana maimaita rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Wa fil akhirati hasana kuma suka ce mutun ya roƙa maka kansa shiga aljanna, mutun ya roƙa maka kansa Allah ya kare sa min al-faz'il akbar, firgitar tashin alkiyama, mutun ya roƙa maka kansa Allah ya masa hisabi mai sauƙi. Sannan kuma waqina azaban nar, Allah ya tsare mu daga azabar huta. Suka ce ai ka roƙa maka kanka Allah ya taimake ka akan yin aikin da zai sanya ka, waton zai tsare ka daga wannan hutar. Sannan kuma waqina azaban nar, ka roƙa maka kanka Allah ya kare ka daga abun da yake na watan al-maharib da kuma ash-shubuhat da kuma watan al-atham, dukkanin wasu zunubai mutun ya roƙa maka kansa. Waqina azaban nar. Sai Allah ce ulaika lahum nasibun mimma kasabu. Masu wa'annan sifar tun daga farko har zuwa wannan sifar da aka ambata, Allah ce lahum nasibun mimma kasabu, suna da sakamako watan cikin abin da suka aikata, ai ladar aikin da suka aikata. Wallahu sari'ul hisab, ubangi subhanahu wataala mai gaggawan hisabi ne. Allah subhanahu wataala akwai sa da gaggawan hisabi, ba irin yadda ake shari'a ba a duniya, a ce a je an daga shari'a wani mako a dawo, a dawo a ce an daga, a dawo a ce an daga. A'a, a wajen Allah ba a daga shari'a wallahi. Wallahu inna Allah sari'ul hisab, Allah mai gaugawan hisabi ne.
Gaba ɗaya duka duniyar baki ɗaya, tun daga Annabi Adam har zuwa shugaban halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, a cikin wuni, rabin wuni Allah zai wa kowa hisabi. Kafin tsakiyar rana ka doka, kafin 12 rana, ƙarfe 12 rana an ƙare hisabi, kowa ya san gidansa wallahi. Allah ya dace da mu gidan aljanna. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Abun da muka fara da to gaskiya Allah ya ba mu ladarsa, kuskure kuma Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Ya Allah, muna tawassul da wannan karatun da muke, bukatun mu na alkhairi Allah ka biya mana. Mara lafiya daga cikin mu Allah ka ba su lafiya, masu lafiya Allah ka ba su ikon aikin alkhairi da lafiya da ka ba su. Masu kuɗi mu Allah ka sanya albarka a cikin kasuwanci da ya Allah ka sanya albarka a karatun mu, ya Allah ka sanya albarka a ilimin mu, ya Allah ka sanya albarka a kasuwancin mu, ya Allah ka sanya albarka a iyalin mu, ya Allah ka sanya albarka a zuriyar mu, ya Allah ka sanya albarka a cikin ayyukan mu baki ɗaya. Ya Allah ka taimake mu da taimakonka, ya Allah ka ƙara mana kwanciyar hankali da zaman lafiya. Ya Allah, wannan ƙasar ta mu mai albarka, Allah ka ƙara mata albarka. Duk abin da zai tada hankali ɗan Nijar, ya Allah ka kwantar mana da shi, ya Allah kai muna gaba da shi, ya Allah kai aka kai ƙara gunka kuma kai kake ɗaukar mataki. Allah muna kai ƙara zuwa gare ka. Wannan damar Allah subhanahu wataala ka kai mu inda aka nufa. Jami'an tsaron mu Allah subhanahu wataala ya tsare, ya ƙara wa rayuwa albarka. Allah subhanahu wataala ya taimake mu da taimakonsa. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.